Kwamishina Namadi Dala bai aikata kowane irin laifi ba. Yauwa, ba laifi ba, mutane ne suka zo suka roƙe shi afuwa an alfarma ya tallafa musu, ya taimake su. An ce an ba da mutum beli sai kaza. Kuma mutane su yi wa kansu da kansu hisabi. Idan mutumin nan bai kamata a ba da shi beli ba, ban ga dalilin da za a ɗauko shi a saka shi a sharaɗan beli ba. Kuma mun san daga inda wannan magana ta fito, maƙiya ne, mayu, mahassada, sai dai ku ci kanku. Mai girma kwamishina Namadi Dala, Allah ya ara masa rana, ya bar shi da mahaifiyarsa a raye, kuma tare masa addu'a. Dan haka haka za ku gan shi, haka za ku bar shi, sai dai kare i mutu da haushin kura.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi.
Za mu so mu ji da wa muke tare.
Haji, suna na Hajiya Aisha Tambura, sunan na ma baƙonka ne.
To ai tun da kwana biyu fuskar taki ta ɓuya ga masu kallon mu da bibiyar shafukan mu.
Na ɗan yi tafiye-tafiye, shi yasa kwana biyu ban zauna ba. Shi yasa ka ji ni shiru, amma ai muna gari wannan gida ba zai yanke da ƙafafunmu ba. Saboda mu mutane ne waɗanda kullum muke fitowa mu yaɗa labaran mai girma gwamna da irin abubuwan alkhairi da yake yi a faɗin jihar Kano da ma maƙotan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
To a yau me ke tafe da ke wannan filin?
Na zo wannan gidan rediyo na wannan Freedom ne domin in gode wa Allah, in gode wa jagororinmu, in ƙara gode wa Allah kuma yanda ya yo jagororinmu na Kwankwasiyya tun daga kan mai girma jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamna da duk sauran makaraban gwamnati ma da Allah iyo su masu fahimta. Mutane ne masu fahimta, mutane ne masu kuma tausayi, mutane ne kuma waɗanda kullum ta Allah suke ɗora mutane, musamman mabiya na ƙasa, akan tarbiyya ta koyarwar Islama da tarbiyya ta taimakekeniyar juna da tarbiyya ta tallafawa al'umma da tallafo hannun na ƙasa da agazawa gajiyayyu da marayu da marasa ƙarfi. A dalilin wannan tarbiyya da wannan tsari ya ba mu na Kwankwasiyya, ko ya bawa jagororinmu, ko kuma tsarin tarbiyya da koyarwa da duk ya zamanto akan dukkan wani ɗan Kwankwasiyya, zaka same shi mutum ne mai tausayi, mutum ne mai tarbiyya, mutum ne mai taimako. Shi yasa aka faɗa cikin ƙangin da ake ciki na a yanzu, wanda mutane suke so su cire wa mutane tausayi ko kuma taimakekeniyar junan ma, domin idan ka yi kairan mutane za su juya maka wannan alkhairi su mayar da shi sharri. To sakamakon irin waɗannan alkhairan da zaka fito ka yi, zamanto an juya maka wani sa'in an mai da shi sharri, shine mutane suke so su cire wa yawancin mutane taimako a cikin zukatansu. Zaka ga Bahaushe ya ce in ka ga mutum a rana ka ƙara tunkuɗa shi, kada ka janyo shi inuwa.
Amma kamata ya ba mutum ya riƙa bincikawa ba kafin ya yi?
Saɓanin in ka ga mutum a rana ka janyo shi inuwa don ka taimake shi.
Ba sai kai tunanin me ya kai shi ranar ba ƙila kafin kai tunanin miƙa masa hannu ka janyo shi da inuwa?
Misali, ai taimako ne. Idan ka kana tafiya ka ga mutum a rana misali, ko ba shi da mota, ka tsaya ka ɗauke shi. Ina za ka? Guri kaza, me bi hanyar ku ɗaya. Ko kuma a'a, ka gan shi a zaune, menene dalili? A ai ina jin yunwa ne, ba da yadda zan yi in ci abinci. In kana da yadda za ka yi ka bashi ya ci abinci, ka bashi ya ci abinci. Irin wannan taimakon ne ya janyo, saboda mai girma kwamishina Namadi Dala kwamishina ne mai alkhairi, kwamishina ne mai tausayi, kwamishina ne mai tallafa al'umma, kwamishina ne wanda in shura gurin tallafa wa al'ummar jihar Kano da rage wa mai girma gwamna wasu abubuwa na al'umma, wanda ni kaina ba zan iya ƙirga mutumin da na ɗauka na kai kwamishina Namadi ce taimaki wannan, ko mace ko namiji, i taimake shi ba. Mutum ne wanda ya shura gurin tausaya al'umma, ya yi koyi, ya yi gado a gurin ubanmu kuma kakanmu Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mutum ne wanda ko da yaushe shi ba shi da abin da ya wuce ya tallafa al'umma, ya tallafa marayu, ya tallafa gajiyayyu, ya tallafa marasa ƙarfi. Ko mutum ne ko da yaushe ba shi da abin da ya wuce tiritirin yadda zai tausaya al'umma. Amana da mai girma gwamna ya ɗauka ya ba mai girma kwamishina Namadi, yake ta faman ƙoƙarin ya ga ya fita kunyan mai girma gwamna, yanda wasu ba sa so. Saboda menene? Wasu kwamishinonin idan an ba su kujerun suna nan da yawa, zaka ga daga su sai kansu, ko daga su sai 'ya'yansu sai mijinsu, ko daga su sai matansu sai 'ya'yansu. Ba sa tunanin ya za a su tallafa mutane ko su taimaki al'umma ko su rage mai girma gwamna wata hada-hada. Ba komai za ka ɗauka ka kai wa gwamnati ka ce gwamna ya maka wannan abun ba. Wani abun ya yi ƙarami ka ɗauko ka kai wa gwamna, ka jira ka ce wai gwamna ya maka wannan abun. Gara ka je makaraban gwamnati. Mai girma gwamna yana saka kwamishinoni ne, advisors, DG, MD, sauransu. Ba wai ya saka su ne kawai don su je su ɗumama kujera ko su zauna a guri ɗaya Ko kuma su dinka jin ai an ba su wannan mukamai, duk alkhairan da yake cikin wannan mukaman nasu ne su kaɗai ba.
Amma wasu na gani wannan zaƙewa da wannan jagoran naku yake yi.
Yana ba su ne don su taimaki al'umma. To a dalilin taimako, ka bari in isar da saƙona ga masu sauraro na. A dalilin taimako da tallafawa al'umma, mai girma kwamishina Namadi Dala alkhairi, ake neman a juya maganar ta zame masa ta zama sharri.
An ce bincikawa ne bai ba ya je ya yi abin da kila bai da masaniya a kai.
Ai baka sani ba, kaman kai ne na san ka a cikin wannan tsarin na Kwankwasiya, kuma na san tarbiyyar tsarin Kwankwasiya shine ka taimaki na ƙasa, ka taimaki na sama, ka tallafa al'umma, ka taimaki wanda ba shi da shi, ka fitar da jaki daga jima, ka fitar da mutum daga cikin ƙangi. Na san irin wannan taimakon da yawa mutane waɗanda ba sa yi ne ba su sanya yake ba, waɗanda suke yi su sun sanya yake. Daga dalilin ya tallafa ko ya taimaka a dalilin ya ga su 'yan Kwankwasiya ne ko kuma mutane ne waɗanda sun zo su ne masa magiya dan Allah ka taimaka, beli ne an ba da belin amma an ce sai mai mataki kaza. Idan kasurgumin mai laifi ne, me yasa ma aka saka shi a sharaɗan belin? Menene dalilin da za a ɗauki mutum a saka shi a sharaɗin beli idan an san belin bai halatta ba?
Kenan akwai irin waɗannan mutanen dama a tsarin naku na Kwankwasiya, kamar yadda aka riƙa zargi a baya cewar akwai ire-iren su?
Kamar me?
Su waɗannan wanda za su je su aikata laifi daga baya a zo a riƙa zargin kun fito da su mana.
Ai ba laifi ya aikata ba, na gaya maka taimako ne. Ina so mutane su fahimta, idan mutum zai hukunci ya tsaya ya gane. Shi isa Allah ya zafafa wutar mai zargi, ya zafafa wutar mai zato, ya zafafa wutar munafiki. Ina so mutane su gane, kafin ka hukunta mutum ka tsaya ka yi bincike ka gane shin ma yayi laifin ko bai ba, sannan da wani sharɗin yayi laifin, sannan me yake nufi kafin ya aikata laifin, shin wannan laifi da yayi ya san yayi ko bai sai?
Shi Namadin me yasa bai bincika ba kafin ya je ya ciro wannan bawan Allah?
Ai cewa aka yi an saka mutum a sharaɗin beli, ni kuma ina nan akan bakana, ni Aisha Tambara, me yasa aka saka wanda bai halatta a belin sa ba ma a sharaɗin belin? Kuma wajibi ne idan an saka mutum a sharaɗin beli, kamar yadda Allah ya ba kwamishina Namadi Dala dama, kuma Allah ya saka masa imani da tausayi, Allah ya sa shi mutum ne wanda yake da tausayi, yake tallafa al'umma, ba cinye su duba, ba ɗauki daga kai sai matarka sai 'ya'yanka ba ne, wanda yake ƙoƙari ya ga ya fitar da duk wani ɗan Kwankwasiya daga cikin duk wani takura ko ƙangi ko wani rashin jin daɗi da yake da shi a cikin zuciyarsa, yake tiritiri ya ga ya rage wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf raɗaɗi akan duk wasu 'yan jam'iyya da ma waɗanda ba 'yan jam'iyya ba, domin jihar Kano mai girma yake mulka, kuma jihar Kano ita ce a gabansa, kuma jihar Kano nauyinta yake kansa, kuma jihar Kano gaba ɗaya ita ake ƙoƙari a ga an sauke nauyin duk da Allah ya ɗora mai girma gwamna. Don haka makaraban gwamnati wajibi ne su fito su tallafa al'umma. Kuma idan mutum ana ganin cire shi daga beli akwai matsala, ban ga dalilin da za a ɗauko shi a saka shi a sharaɗan beli don a ƙaƙaba wani jafa'i ko da ba mai girma kwamishina na Madadala ba.
Yanzu tunda haka ta faru, ai mai sauƙi ne dama duk wanda ya karɓi wani beli akwai yiwuwar in an ce a mai da shi zai iya mai da shi.
To ai ko a yanzu aka ce a mai da shi, dan me ba za a mai da shi ba?
Ba sai ku mai da shi ba?
Ai ina gaya maka mai girma kwamishina Namadi Dala, yanda Allah ya bashi tunani, ya bashi fikira, yake da fasaha, kuma yake ta ƙoƙari yana tiritiri da al'umma, yake tallafa al'umma, alfarma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai bar kwamishina Namadi Dala ya shiga wani hali wanda ba na daɗi ko na alkhairi ba ko da na sakan ɗaya. Kuma ina mai tabbatar al'umma jihar Kano, kwamishina Namadi Dala bai aikata kowane irin laifi ba. Yauwa ba laifi ba, mutane ne suka zo suka roƙe shi afuwa, an alfarma ya tallafa musu, ya taimake su, an ce an ba da mutum beli sai kaza. Kuma mutane su yi wa kansu da kansu hisabi, idan mutumin nan bai kamata a ba da shi beli ba, ban ga dalilin da za a ɗauko shi a saka shi a sharaɗan beli ba. Mutum an zo an gurin mai tausayi, mai imani, wanda yake ƙoƙari ya ga ya fita kunya al'umma, wanda yake ƙoƙari ya ga ya taimaka mai girma gwamna a gurin tiritiri da al'umma da fita kunya al'umma jihar Kano da aka ɗauka musu alƙawarurruka kala daban-daban iri-iri. Duk da mai girma gwamna alhamdulillah ya cika alƙawarurrukansa, kuma ya tabbata cikakken gwamna, ya tabbata gwarzon gwamna, ya tabbata gogaggen gwamna. Don haka duk mai ƙaunarsa dole ya taya shi tallafa al'umma. Kuma mun san daga inda wannan magana ta fito, maƙiya ne, mayu, mahassada, sai dai ku ci kanku. Mai girma kwamishina Namadi Dala, Allah ya ara masa rana, ya bar shi da mahaifiyarsa a raye, kuma tare masa addu'a. Don haka haka za ku gan shi, haka za ku bar shi, sai dai kare mutu da haushin kura.